Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsinuwa yayi fa, tsinuwa, bakar tsinuwa ga mutane uku. Na farko ya ce la'anallahu man la'ana walidai, duk wanda ya zagi iyayen shi Allah ya tsine mai albarka. Sahabbai suka yi mamaki suka ce mutum bai da hankali ne annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ya zagi iyayen shi? Ya ce ai in mutum ya zagi iyayen wani sai shi ma ya zagi nashi, to yanzu shi kenan la'antan ta hau dukansu. Ta Allah ana yi ko ba a yi? Ɗaya kenan. Ya ce la'anallahu man awa muhdithan, duk wanda ya gane wane yana da laifi saboda ko yana da kusanci da shi ko wata alaƙa ta sa sai ya ɓoye shi, ya kare wannan mai laifin, ya ba shi kariya don kada shari'a da hukunci ta hau kan shi, to wannan mutumin ni annabi ina gaya muku Allah ya tsine masa albarka. To sai na uku ya ce la'anallahu man ghayyara manaral ard, duk mutumin da ya canza iyakan ƙasa, misali filin shi mai fuska ɗaya ne, saboda wani dalili ya sa aka canza mai beacon, ba ma fa ya ɗibi na wani ba ne, kawai ya juya filin ya koma, saboda kila shi inda ya yi yanzu gwamnati ta zo ta canza wuri, hanya zai bi ta, sai sa aka juya wurin ya koma yana kallon wuri kaza, ya ce Allah ya tsine ma wannan mutum. Ka san kalmar la'ana a shari'a abin da take nufi shine Allah ya nisanta shi da rahama, nisancin da ba zai kalle shi ba balle ji tausayin shi ya dawo da shi. Shine ma'anar la'ana, al-bu'd anir rahma, shine ma'anar la'ana. Allah ya kai mutum nesa da inda ba ma tunanin za a kalle shi balle a tausaya mishi. Kamar yaro ne yana surutu ka ce ya tashi ya ɗaga hannun shi sama, da kaga ya fara zufa sai ka ce ba don halinka ba gobe. To amma da za ka ce ya fita waje can yayi, kila ma kai ka manta yana nan, sai an tashi za a tafi ka iya ganin shi, ko sai an gaya maka ka tuna. To irin wannan nisancin shine fa Allah ke nufi. To haka duk wanda zai san an yi ya goyi baya shi ma yana ciki, shine awa muhdithan. To ba ƙaramin abu ba ne.